Daina yin sa. Banda aure, mun sha faɗa, babu abin da wannan mu'amalar za ta haɗu kud da kud a zauna shekara 5 lafiya, wallahi.
Gaskiya ne.
Wannan saɓanin da kuke gani, inda ba a aure bane ba zai yiwu ba. Kusancin yayi yawa. To da haka mata ku gane baƙin ku ake ba. Kuma in ba a son ku ba larura bane. Ba wata larura bane. In kina da hankali zaki tafi kasuwa baki damu da mai kantin yana son ki ko baya son ki ba.
Ba san ki ba. Ke dai buƙata.
Ya gane ki ko bai gane ki, me kike buƙata? Ki samu abin da Haka ake rayuwa.
Ki samu abin da kike so, ki sake dawo gida.
Akwai stages din da sai an kai haka a rayuwa. Shi yasa mai buƙatar ka zai iya rayuwa da kai ta dindindin, ya haƙuri da larurorinka. Mai son ka za ku iya faɗa perpetually kullum.
Ƙwarai da gaske.
So da haka duk inda ka zauna ki gane me ya relevance ɗinki a gun. Na biyu da za mu amsa akan wannan tambayar shine gina rayuwa kike so. Akwai lokacin da aure kike so ba miji ba. Muna bambance wannan abu. Wa'annan 'ya'yan naki da ke rayuwarki, ina ne duk duniya zaki je ku biyu ku zauna a cikin mutunci ba gori? Sai gidan aure. In kin tafi gidanku kina da mutunci, 'ya'yanki ba su da mutunci. In kin wani auren kina da mutunci, 'ya'yanki ba su da mutunci. In kin kama gidan kanki bakki da mutunci, 'ya'yan ba su da mutunci. In kin zauna a gidan ubansu, duk ku biyun kuna da mutunci. A wannan lokacin me kika fi buƙata? Ɗabi'ar namiji ko ba ɗabi'arsa ba? Na uku na ƙarshe shine mafi yawan lokaci mata 'yan tarangawuma ne, kiyasai ne masu jan abin da ya fi ƙarfinsu. Namiji da ya fita ya awa 12 a waje, kina zaton ba abin da ya ɓata mara rai, ba abin da ya sa shi a fushi, ba abin da ya sa shi a bala'i? Kawai in ya dawo gida ke ce matsalarsa. Wallahi wani in ya dawo har safe ki tambaye shi rigar da kika sa bai gani ba. Jikinsa ne a gidan, amma kujuba kujuba da hayaniyar rayuwa ita ta ɗauki hankalinsa.
Hankalinsa ne.
Ba ku ne kaɗai kuke ɓata namiji rai ba, ba ku ne kaɗai larurar namiji ba. Ki kalli mijinki, wata ran za ki ga duk duniya bai da gurin kai kuka. Yau bakku da abinci, ba shi da inda zai kuka a taimake shi. Wallahi wani namijin a haka yake, ba shi da iyayen da zai shawara da su. Wani yana da su amma shi suka zuba ido.
Ido, breadwinner.
Shawara ma da larura shi ake kawo, ba ma ta kuɗi ba. Ka je gidan su wancan kuma shikenan ki ce kansa ba zai zafi ba. Shikenan ki ce sai ya zauna normal yayi ta dariya da ke ya ce yana son ki. Mun sha faɗa, duk wanda ya fushi yayi shiru bai magana ba, kar ki tunzura shi ki ji maganar zuciyarsa. Ki mai da hankali akan abin da ya shafi rayuwarki, ki gina rayuwarki, ki gina rayuwar 'ya'yanki. In Allah ya da shi ma wannan ya zai rubuta a jotarsa, za mu yadda ake rayuwa a gidan aure. Ya za a rayu da kaushin mu'amalan namiji ko ya za a rayu da kaushin mu'amalan mace. Rayuwa ce da mai daɗi. Kawai mace ke kina maƙala rayuwarki da ta mijinki ne. Dariyarsa dariyarki ce, kukansa kukanki ne.
Nasararsa nasarar ki.
Kawai haka kike, baki da goal. Me yasa nake auren nan? Me nake so na cimmawa? Ina zan je? Amma sai ta zo ta faɗa ba a yi fentin gida ba, shine hadafinki? Ta faɗa ba a yi kaza ba, shine hadafinki? Ki ba inda zaki, kawai kin ɗauki makullin jin daɗin rayuwarki da farin cikinki kin jefa a aljihun wani wanda yake da kujuba kujuba. No, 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 no. Saboda haka daga cikin abin da zaki, da Allah ki fita daga ina hankalinsa ya fi karkata, ki fita daga ko baya son ki ne. Da baya son ki yana da kalmar saki uku a bakinsa. Da baya son ki baya buƙatar ki, ba sai kin je kin tsiye shi ba. Da Allah ki bar shi, ki bashi breathing air, yayi dan numfashi, ya ji da wasu kujuba kujuba. Waccan da ta fita an jarabe shi da santa, ba yadda zai, wannan dan adam ne. Ke da kike da zato a gida, wata ran hankalinsa ya dan karkata kanki, ki bar shi. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, suratul Nisa, ya ce idan mata suka gano cewa gishiri ya fara sauka daga kan kaza, Su yi dabara kaza.
kaza.
Ba larura bane, duka muna tsintar kanmu a haka. Ke ma wata ran zaki jikin gaji. To za ka kashe aure ba shine kaɗai maslaha ba. In dai kika kashe aure kin san zaki fuskanci matsaloli. Tunda kin shirya kirayi da matsalolin mutuwa aure, me yasa kika ki shirya kirayi da matsalolin aure? Ko ina matsaloli ne. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
To amin summa amin.